Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona kashi na 37 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da safe Hajiya Mama tana saka wa kanwa Faruka yar gidan Anti Maimuna, wai ta yi yaji yaya Nasir ya fi son amaryarsa a kanta. Sallama ta ji wanda hakan ya saka ta da kai ta kalli matar. A Hajiya Aisha ko? Ni ce. Bismillah, ga waje zauna. Tashi Hajiya Mama ta za ta ɗauko mata ruwa, su Ladidi sun yi aure. Dakatar da ita Hajiya Aisha ta tare da tambayar mai gidan. Kiran sa Hajiya Mama ta har sannan kanta kulle ke me yasa take neman shi? Alhaji, ina fatan ka shaida ni ce Hajiya Aisha wacce ta belin Sumayya. Eh, na shaida ki baiwa Allah, lafiya dai ko? Ito lafiya din dai Alhaji, ka yi haƙuri da abin da na aikata. Idan ka ji menene maganar gaskiya, na san inda Sumayya take tsawon shekara guda. Yanzu haka tana China. Asali ma ni ce ne sanadiyar zuwan ta can, amma gobe insha Allah za ta dawo. Dakatar da ita Abu ya tare da mikewa sai tsawon lokaci yana mamaki. Can kuma ya ce, dama duk wannan lokacin da muka ɗauka kin san inda take, me dalilin ki na ɓoye ta? Ban ɓoye ta ba, ni ce na kawo ta gidan nan ranar da na belinta, na kai ta wajen yar uwarta ta kore ta, na kawo ta nan ka kore ta. Ba godiya za ka yi min ba da na ɗauke ta lokacin da na ga ta faɗi, kai kuma kai shigewarka cikin gida. Magani na kai su mai cana saboda ceton rayuwarta, ni zan tafi. Idan ta dawo gobe zan kawo ta wajen iyayenta. Ruwanta ta zauna da ku, ruwanta ta ce ba za ta zauna ba. Tana gama faɗa haka Hajiya Aisha ta ja jikinta ta bar gidan. Shiru dukkanin suka yi, babu mai cewa komai tsakanin Hajiya Mama da Abba. Ita ce ma ta ƙarfin halin ɗaukar waya ta fara faɗa wa kowa abin da yake faruwa. Ahmad yana ɗaki ya ga kiran ya Mu'azzam, ɗaukar waya ya saka a kunne ya shiru. Dan sannan ya sha maganin sa yana jiran ya bi jikinsa ne ya bacci. Ahmad, kana ji na kuwa? Eh, ina jin ka Mu'azzam, me ya faru? Hajiya Aisha ta je gida tana cewa ta san inda Sumayya take tsawon wannan lokacin. Saurin mikewa Ahmad ya tare da cewa, Mu'azzam, me nake ji yana fitowa daga bakin kaka? Tana ina to, a ina ta ɓoye ta? Ka kwantar da hankalinka, tana ƙasar China wai, amma ta ce gobe za ta mayar da ita gida. To me yasa Sumayya ta je China kuma tsawon lokacin nan bata zo gida ba? Babu wanda ya san wannan amsar sai gobe kawai. Bayan sun gama wayar, zulumi ya da shiga na zaman Sumayya a ƙasar China. Amma duk iya tunanin shi bai gano dalili ba. Haka ya bar wa Allah komai tare da fatan Allah ya kai mu goben. Washe gari tun da safe yunwa aka fara daruwa domin ganin ta inda Sumayya za ta bullo. Su kansu masu aiki zama suka yi a gidan don a yi komai a gaban idonsu. Ahmad kuwa tun ƙarfe 7 ya zo gidan don ya ga ta inda Sumayya za ta bullo. Wajen ƙarfe 2 motoci guda biyu suka nufo ƙofar gidan. Ɗaya tana gaba sai kuma wata ja wacce take bin baya. Hajiya Munawwara ce da Hajiya Aisha a cikin ta farkon, dukkanin sun sha kaya na alfarma. Ɗaya bakar mota ita ce aka buɗe ta daga baya. Wata farasal yarinya ce ta fito daga ɓangaren zaman banza na gaban motar. Daga baya mai tukin motar ta bayyana. Kar ku ga wani irin kyau da ya bayyana irin kayan jikin ta. Doguwar riga mai shegen ado. Yayin da ita kuma Sumayya ta saka faga mai adon golden, ta yi rolling, shi ma kuma mayafin da aka yi rolling din golden ne. Ta dai dawo golden girl ɗinta kenan. Kama hannu suka yi ta da ɗaya budurwar suka karasa inda Hajiya Munawwara take. A tsakiya suka saka ta zuwa cikin gidan. Dan Sumayya ta azatanta sun zo wani waje ne daban, dan jiya a gidan Hajiya Munawwara suka kwana a can Abuja kenan. Suna shiga gidan ta ƙara makalewa bayan Hajiya, dan ji take gidan yana mata wani iri. Kallon tarin mutanen da ke falanta da kuma yadda suka kura mata ido. Dan tsuke fuska ce tare da juyawa ta daina kallon su don ta tsani kallo. Ganin abin da Sumayya ta ne yasa Hajiya Munawwara cewa, ku yi haƙuri Alhaji, sakamakon matsalar da ta samu yasa ta manta da duk wani abu da ya shafi gidan nan. Sannan kuma tunda ta tashi ba ta magana, dan ni ma ban taba jin maganar ta ba. Har yanzu akwai matsala dangane da kwakwalwarta tunda harshen ta kalau yake, magana ce dai ba ta yi. Tsirawa Sumayya ido Ahmad yayi. Kwata-kwata ya rasa gane shin mafarki yake ko kuma gaske ne abin da ya faru. Ga Sumayya tabbas ya ganta, amma ganin ta yake kamar wata ta daban ba wancan da ya sani ba. Dan tana shigowa kallo ɗaya ta musu ta kau da kanta gefe. Tabbas kam ta yi kyau sosai. Yanayin siffarta da ganta ya dawo har ma ya fi na da. Sai dai amma ta fi wancan Sumayya gentle da kuma Yanayin ɗaura fuska. Kowa wajen kasa cewa komai da suka ji abin da Hajiya Munawwara ta faɗa dangane da matsalar Sumayya. Ahmad tunda ta shigo falon ya kasa ɗauke idansa daga kanta. Kula da kallon da yake mata ne sa ta tsuke baki tare da ɗan hararar shi, amma hakan ko a jikinsa sai ma tashi da yayi sayin da take. Hannunta yake ƙoƙarin tabawa wanda yake gefensa. Wani kallo ta masa tare da matsawa tana kallon Hajiya Munawwara. Hannunta ta daga tana yi mata alamar nan ɗin ina ne, sannan kuma waye Ahmad? Mijinki ne Sumayya, sannan nan gidanku ne. Zaro ido ce tare da jijjiga kai tana ƙoƙarin tashi. Tunda suka shigo din sai yanzu ne ya Ismail ya magana. Mun ji abin da kika ce Hajiya, sannan muna matuƙar godiya da kulawar da kika yi da ita. Sai dai muna so mu ma likitoci mu ga likitocin da suka yi magana akan matsalar tata. Me kuma suka ce? To sun ce ba abu ne da za a yi magani ba, don yanda suka faɗa wai tana ganin wanda ta manta za ta iya tunawa. Amma mun sha nuna mata hotunan ku ta kasa tuna komai a kai. Ba mu sani ba ko idan ta tuna abin da ya saka ta shiga halin za ta tuno. Jikinsu ne ya sanyi ba ma ya Hajiya mama duk dokin san gani yar ta gashi ita kuma bata nuna mata san su ba baki ɗaya. Tashi su mai ce tare da figar hannun Islam a kansu tashi su tafi. Sai nunawa take ta gaji da kallon da suke mata. Na matan da suka zauna take duba lokaci a wayarta. Hajiya Aisha ce ta tashi tare da dafa kafaɗin Sumayya. Sumayya, nan zaki zauna fa saboda nan ne gidanku. Idan kina zaune zaki tuna komai. Batun aikin ki kuma Hajiya Munawwara ta baki kamfanin da ta fara ginawa a garin nan. Har ta canja mishi suna zuwa sunan ki Golden Girl G&G Decoration Investment. Kin ga sai ki zaman ki ko? Jijjiga kai Sumayya ta tare da fusge jikinta daga Hajiya Aisha. A dole ba ta yarda da zancen ba sam. Har ta zo fita ta tsinkaye murya Abba ya ce Sumayya. Cak ta tsaya bakin ƙofar tare da juya tana kallon Abban. Takawa ya har zuwa inda take yana ƙoƙarin kallon cikin idanta. Kowa kallon abin da yake faruwa ya kafin suka ji Abban ya fara magana. Sumayya, ki yi haƙuri. Ban yarda ki sake cewa wani abu ba, bakin ki baya furta alkhairi, bare kuma aikin ki. Sannan kuma daga yau ki manta da gidan nan da kuma abin da ya shafe ki, ban yarda na sake ganin ki ba. Daga yau ki bar rayuwar mu, kowa ma ya huta. Wannan shine abin da na faɗa miki lokacin da kika zo gidan nan, kuma na san su ne sanadiyar shigar ki wannan halin. Kwakwalwarki umarnin wannan kalmomin ta bi, shi yasa kika kasa magana daga ranar. Sannan kika fita daga rayuwar mu kuma kika manta da abin da ya shafe mu. Sai dai yanzu na janye wannan kalmomi masu guba daga gare ki Sumayya. Ko da kin aikata laifi a ranar a matsayin ki na ya mace, bai kamata na yi miki wannan hukuncin ba, saboda ba za ki iya ɗauka ba. Na yi kuskure ‘yata, kai tona da na kasa gane kin gyara halayyarki. Kullum tsoro na kar na jawo ki a jiki ki ƙara abin da ya fi na da. Kullum tsoro na shine shin na yi miki tarbiyyar da Allah ba zai tambaye ni ba idan kika yi wani abin. Gani nake kamar kullum na kasa da tarbiyyar ki ne, ban san kin gyara halinki ba, kin ɓoye abin da kike yi kin watsar da shi. Hakika kin yi kuskure a baya, amma yanda duniya ta hora ki bai kamata ni kuma ne miki tsaurin da na miki ba. Jiji da kai Sumayya ta fara tana ja da baya. Kalmomin da ya faɗa da farko ne suka damu ta cikin kanta, sannan kuma kanta ya fara amsa. Saurin saka hannu ta dafe kanta tare da zubewa wajen tana rushewa da kuka. Kafin sa anti na su iso wajen har ta faɗi sumammiya. Kinkimar ta sa ta Hajara suka yi da anti Nafi zuwa ɗakin Hajiya Mama. Tafiyar da bata yi ba kenan, kowa sai jinjina lamarin yake a ransa. Sirrin su anti Maimuna wacce ta daje da sa'an anti Hafsa tafiya gidan suka yi. Anti Hajara ko da ba a gari take ba zama ta yi. Ahmad kuwa dan bayan da zai yi ne ya bi su innaran ma suka tafi gida. Wajen magariba Sumayya ta tashi, lokacin Hajiya Mama ta idar da sallah kenan. Tashi ce da sauri tare da isa inda Sumayya take kwanciyar. Sumayya, kina ji na kuwa? Hajiya Mama. Saurin gangame ta ce tare da rungume tana rushewa da kuka. Shiru ta yi sai da Sumayya ta kukan ta sarranta kafin Hajiya Mama ta fara cewa, ki daina kukan na haka, kar ki jawo wa kanki ciwo. Ya isa, komai ya wuce da ikon Allah, ba za ki ƙara wannan wahalar ba insha Allah. Ki kwantar da hankalinki kin ji? Daga kai ce tare da sauƙi ajiyar zuciya. Mama, ba ni na ture ta ba, ban san sanda ta faɗi ba ma. Ya isa, bayan tafiyar ki kowa ya gane gaskiya har abban ki ma.
Ya shiga da damuwa da rashin ki, kowa ma neman ki yake da tunanin yaushe za a ganki. Kowa murna yake da aka ganki cikin koshin lafiya. Ki kwantar da hankalinki. Komai ya wuce, bari na kawo miki abinci. Goma Sumayya ta sake kwanciya, idan ta yana kallon ta Hajara wacce take mata sannu. Tabbas ɗazu duk ta gansa amma ta kasa gane su. Magana da Abba ya mata ɗazu ne ta dawo mata cikin kanta. Tabbas Abba ya nuna mata so lokacin da tana karama. Ita kanta shaida ce da yanda yake son ta. Idan akwai wanda ya bata mata rai, to sai ya bata mishi nashirin da abin da ya faru laifinta ne ba na kowa ba. A tunaninta abin zai tsaya a kaɗan, sai gashi sai da ya ɓata ran kowa wanda ya haɗa alaƙa da ita, ciki har da iyayenta. Tabbas mutum yake yayi sabawa Allah. Kokarta ta ta tashi duk yanda kanta yake ciwo, har sannan ga kuma yanda jikinta ya sanyi. Ta fito daga banɗakin da ta yi alwala, Hajiya mama ce ta shigo ɗakin ɗauke da kwanukan abinci. Sai da ce sallah ta ɗan ci kaɗan, kallon mama ce tare da tambayar ta, ina Hajiya Munawwara? Dan ba za ta taɓa manta da karamcin wannan matar ba. Haka Hajiya Aisha ma. Hajiya Munawwara sun tafi gidan Hajiya Aisha, ta can za ta wuce, amma ta ce za ta zo ta ga jikinki kafin ta wuce tukunna. Hakika tana da kirki sosai, ki ƙara mata godiya. Insha Allah zan mata. Ina Abba kuwa? Yana ɗakin sa ai. Yanzu na fita wajensa yana faɗa masa kin tashi kuma jiki yayi kyau. Yana ta murna amma bai ce yana son ganin ki ba, da alama ya dan baki lokaci ne saboda yana jin babu daɗi da abin da ya miki. Sauran tura abincin su mai tare da miƙewa ta hanyar ɗakin abban da sauri. Turawa ce ta shiga, bayan ta yi sallama ya amsa, a bakin gadonsa ta tsuguna, shi kuma yana kai a zaune. Abadan Allah ka yi haƙuri da abin da ne da a baya, wallahi ba zan sake ba. Sai dai bisa tsautsayi. Tun tashi na baka taɓa ragata da komai ba, amma ni koyaushe ja muku magana nake. Har ta kai na kai ka bango ka yi fushi da ni. Duk laifi na ne abin da ya faru, kuma ba zan sake ba daga yanzu. Kazace tare da cewa ya isa haka Sumayya, zuwan ki nan ma ya tabbatar min da canjawar ki sosai. Yanzu kin san darajar iyayenki da kuma soyayyar su gare ki. Wannan kadai ya isa gare ni ya fi miki duniya da lahira Sumayya. Allah ya yi wa rayuwarki albarka. Dago da ita abban ya zuwa kan gadonsa, rungume shi tare da cewa batun ranar da Muntari ya zubar min da ciki ban sani ba saboda wai baya buƙatar sa. Na ƙara sanin girman soyayyar ka gare ni. Baka kashe ni ba, baka kashe ni ba, ka kula da Hajiya mama sosai ta haife ni. Ta suturta ni, ka bani muhalli, karatu da kuma tarbiyya, amma da ka buƙaci abu daga gare ni wanda shine mafi alkhairi sai na nuna maka iyakarka. Abba ka ya haƙuri. Buga bayan ta yana dariya ta da cewa alhamdulillah da yata ta tashi daga mafarkin da take. Hakika ni ma a lokacin haushin da na ji ne yasa na yanke hukunci ba daidai ba. Dama duk wanda ya yanke hukunci cikin fushi dole ya ga ba daidai ba. Hirarsu suka fara wadda rabansu da yin hakan tun tana GS na makaranta. Canjawar ta tun haɗuwa da abokai masu fasa mata kai da yabanta ya sa ta koma haka. Washe gari haka gidan ya sake cika da mutane ana ta barka da dawowar Sumayya. Ita kanta ta yi mamakin da mutanen da suka nuna farin cikin su na dawowarta wannan lokacin. Da yamma ne Hajiya Munawwara ta zo domin yi wa Sumayya ban kwana za ta koma. Dama kwana 3 ta ce za ta Sumayya ta kukanta. Nan ba ƙaramin sabo suka yi ba, Islam ma kwalla ta sai hawaye tana ta yi wa antinta ta bye bye. Akwatin ta Hajiya Munawwara ta miƙo mata na kayanta sannan kuma da wani ƙarami shi kuma. Wannan kuma takardunki ne da wasu information masu amfani. Har da kyaututtukan da kika samu na gasar ki duk suna ciki. Cek ɗin kuɗi ma yana ciki, ki yi amfani da su wajen gina naki na kanki. Idan kina buƙatar wani abu, ƙofa ta buɗe take Sumayya. Na ji daɗin haɗuwata da kai, ni kaina zan saka hannun jari a ciki. Rungume ta Sumayya ta tare da fara zubo mata godiya da fatan nasara wanda bata samu damar yi mata ba a lokacin da bata iya magana. Me ashe dota ɗinta tana da zazzagan murya. Ɓoye kanta tai tana dariya. Yanda Hajiya Munawwara ta yi maganar cike da tsokanarta. Shi kansa Abba godiya yi wa Hajiya sosai domin samun irin su yanzu sai an tona. Hajiya mama kuwa abubuwa da dama ta haɗa mata irin wanda ba su da shi a can. Ta ji daɗin karramawar da suka yi mata kuwa sosai. Bayan sun tafi ne an raka su, Sumayya ta dawo gida ta buɗe akwatin takardunta, duk wani abinta mai muhimmanci yana ciki, har da hotunan da aka ɗaɗɗauka na jinyarta da wurare da dama.
Wani tana zaune, wani kuma tana karɓar kambin yabo. Lokacin da suka ga nasarorinta a ƙasar China da kuma irin kuɗin da ta samu, sai da suka yi mamaki. Kowa sai albarka yake yi. Abu ne ya karɓi takardun izinin da aka bata na buɗe kamfanin. Ya ce, "Masha Allah, abu ya yi kyau fiye da yadda ba a tsammani. Kin yunkura kin taimaki kanki ba tare da mun sani ba. Insha Allah akwai wanda zan yi wa magana game da gina wajen. Abu ne mai kyau wanda zai zaburar da mutanenmu su ma su tashi su yi abin kansu." Farin ciki kar ku tona a fuskar Hajiya Mama na nasarar da ya ta yi, sai murmushi take yi tana faɗawa sauran mutane. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama nake cewa a yi saurare lafiya.